Dubun dubatar al'ummar garin Agadez, maza da mata, yara da manya ne suka gudanar da wani ƙasaitaccen jerin gwano ta hanyar yin tattaki tun daga Rond-Point La Concorde har zuwa babban dandalin nan na 'yan ƙasa da ake kira da suna Tribune Officielle. A wani mataki na ƙara jaddada kai goyon bayansu ga mahukuntan mulkin sojan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato CNSP. A sahun gaba shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da sauran makarrabansa. A yayin wannan jerin gwano an ga halartar gwamnan jihar Agadez, General Ibra Bula Mai Isa, Ade na kwamin ɗin Agadez, Kwamandan Asarid Al-Mustapha, da mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, sai kuma mambobin majalisa na CCR, wakilai na jami'an tsaro, jagororin ƙungiyoyin farar fula da ƙungiyoyin ƙwadago, har ma da ƙungiyoyin mata da matasa. An dai gudanar da jawabai da bayanai daban-daban, ciki kuwa har da jawabin barka da zuwa daga bakin Ade na kwamin ɗin Agadez. A lokacin da yake nashi jawabi da harshen Hausa, Idrisa Tambari, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan taro, ya bayyana manufarsu na yin wannan tattaki.
Kun san yau muna cikin wani hali wanda yake na a kawo mana tashin hankali ta kowane fanni. To wannan tashin hankali mu ne ya kamata mu nemi kare shi, ba wanda suke nema su kawo mana shi ba. Wannan taro da muka yi na kawo babban goyon baya ne a magabatanmu. Yau abun buga gaba ne a Niger mu ce muna da shugaba. Don duk shugaban da ya san ya yi tsinkaye ya tada ku da kwana, shine ake ce shugabanci. Yau alhamdulillahi, duka abin da ake faɗi a cikin duniya an tabbatar da Tchiani gaskiya gare bisa duka al'amuran da ya faɗi, kuma wannan mun yi alfahari da shi. Muna kai kuma goyon bayanmu ga 'yan uwanmu 'yan Mali waɗanda wannan abin ya faɗa ma, kuma sai mu ce abu ne wanda aka shirya, ba duk su kaɗai ba aka nema, mu duka mazajen AES da shi aka neme mu. To muna kawo goyon baya ga 'yan Mali, kuma muna roƙon su duka su sa su ruwan sanyi, su mai da Mali ɗaya, ba Malin gabas da yamma ba.
Su ma dai iyaye mata ba a bar su a baya ba wajen fitarwa kwansu da kwalkwatarsu domin gudanar da wannan jerin gwano don ƙara tabbatar da matsayarsu na kai goyon bayansu ga hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Aminatu Jallo ita ce shugabar ƙungiyar nan ta ɗiya mata mambobin ƙungiyar AES reshen jihar Agadez. Ta bayyana gudunmuwar ɗiya mata a cikin wannan tafiya.
Mun gode ma duka al'umma da suka huto, yadda kuka ce kwansu da kwalkwatarsu an kiri mata, amma tabarakallah, bismillah, kowa ya huto. Eto mu iyaye mata, gudunmawar mu a cikin wannan tahiya sai mu sa yaran mu, mu waye musu kanuwa, su kiyaye da masu kiransu su aike su, a ce aike ka, aike nan kusa, a aike ka a baka shika 50 kenan. Ka san dai wannan mutum munahuki ne, ba ladan aike ne ba. Saboda haka sai yaran mu su kiyaye ga masu kiransu su aike su, kuma mu kiyaye mu kan kanmu mata da masu tsayawa ƙofar gida, akwai wanki, akwai shara, akwai waye, wasu ba masu sharan ne ba, munafukai ne. Sai dai Allah ya kiyaye. Muna bar addu'a kuma ga duka al'umma, Allah ya tsare Nijar, ya kare ta, ya nihe ƙasashen AES gaba ɗaya.
Shi ma dai Ramar Muhammad, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da suka jagoranci shirya wannan tattaki, ya bayyana mini cewa.
Na farko muna gode ma Allah da Annabi, muna gode ma kuma shugabanninmu na ƙasar Nijar da suka jajirce, suka kama, suka riƙe ƙasarmu don ta samu kwanciyar hankali. Mu ma yau da muka huto muna murna saboda mun kawo musu goyon baya ga duka wannan aiki da suke yi, kuma muna tsaye mu nuna musu da cewa muna tsaye mun tashi don mu kama musu ta duka hanyar da muka iya, mu kama musu, mu kawo goyon baya mu saboda mu tsare ƙasarmu, mu tsare dukiyar ƙasarmu, kuma mu kare ta da dukkan wani abu kan ɓanna. Sa'an nan mun kawo goyon bayan mu kuma ga 'yan ƙungiya AES, musamman ma 'yan ƙasar Mali da suka samu wannan rishi na ministan tsaro a garinsu, kuma muna kawo musu goyon bayan mu. Allah ba mu kwanciyar hankali duka gaba ɗaya.
An dai ci gaba da gudanar da sauraron jawabai da bayanai daban-daban, ciki kuwa har da sauraron bayanai na ƙungiyoyin farar hula, ƙungiyoyin ɗalibai, wanda daga ƙarshe kuma aka rihe da bayanin gwamnan jihar Agadez, General Ibra Bulama Isa, kafin a baiwa makaɗa da kuma mawaƙa damar nishaɗantar da al'ummar da suka taru a wannan.